بالآيات الباهرة والهجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وصحابه الذين شادوا الدين وشرفوا وكرموا. أما بعد، أن مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Loko hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Lahadi, wadda ta yi daidai da 11 ga watan Zulqa'ada, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1445, domin ci gaba da karatun littafin Alwajiz fi fiqh sunna. In ba ku manta ba, muna cikin kitabul jihadi, wato littafin da yake magana akan jihadi. A za mu tashi inda mala ya ce wa huwa fardu kifaya. Shi jihadi fardu kifaya ne. Me yake nuhi da fardu kifaya? Shine iza qama bihi ba'dul kafi saqada anil baqina. Idan aka samu wasu jama'a suka tsayu da shi, to ya faɗi ga saura. Kenan in ba a samu waɗanda sun ka tsayu da shi ba, kenan duk mutane sun yi tarayya wurin saƙon Allah. Amma idan aka samu ga wata tawaga wadda za ta je ta lallasa abokan adawar musulunci, shugaba ya tsara cewa sun isa su je su tunkari wannan tawagar, to shikenan sauran mutane ba su yi laifi ba. Shine ma'ana fardu kifaya. Liqaulihi ta'ala, kamar ana son a san dalilin zaman jihadi fardu kifaya, sai mala ya ce saboda faɗin Allah da ya ce la yastawil qa'iduna minal mu'minina ghairu udid darari. La yastawil qa'iduna minal mu'minin, waɗanda suke zaune daga cikin muminai, kuna fahimta, gairu udid darari, waɗanda ba ma'abuta lalura ba, ba lalura gare su ba, wal mujahiduna fi sabilillahi, da waɗanda suke jihadi saboda Allah, la yastawi, ba su daidaita. Kenan ya zaka fahimci ayar da Allah ya ce la yastawi alqa'iduna minal mu'minina? Sai ka ce alqa'iduna minal mu'minina, waɗanda sun kai zaman su gida daga cikin muminai, gairu udud da waɗanda ba ma'abuta uzuri ba, ma'ana ba su da wata rashin lahiya ko ta makabta ko ta gurmunta, wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim, da masu jihadi saboda Allah da dukiyoyinsu da kawunansu. Allah ya ce la yastawi, ba su daidaita. Sai Allah ya ce faddalallahu almujahidina bi amwalihim wa anfusihim alal qa'idina daraja. Allah ya fifita masu jihadi bi amwalihim wa anfusihim, da dukiyoyinsu da rayukansu, alal qa'idina, akan waɗanda azzauni ba su tafi jihadi ba. Allah ya fifita su da mi? Daraja. Allah ya fifita su da daraja. Sai Allah ya ce wa kullan wa'adallahu alhusna. Wa kullan, kun ga tanwinul iwal kenan. Kowane daga cikin waɗannan, da alqa'iduna ɗinnan da almujahiduna ɗinnan, wa'adallahu alhusna, Allah ya musu alƙawalin aljanna. Kowane daga cikin su Allah ya mai alƙawalin aljanna. Ashe kun ga rashin tahiyar wani wurin yaƙi, in dai baƙin tahiya yayi bayan an ayyana shi ba, wannan baya ɗauke shi daga sunan mumini har yanzu yana don gashi Allah ya ce wa kullan wa'adallahu alhusna, dukkaninsu Allah ya musu alƙawalin aljanna. Kenan dukkaninsu ƴan aljanna ne ko ba ƴan aljanna ba? Hadisi ya tabbata, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Zaid bin Sabit al-Ansari, ɗaya daga cikin makaranta Qur'ani zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yace ita wannan aya da Allah ya ce la yastawil qa'iduna minal mu'minina ghairu udid darari, asalin sabkatta ta sabka ne Allah yana cewa la yastawil qa'iduna minal mu'minina wal mujahiduna fi sabilillah. Wato asalin ayar ta sabka ne la yastawil qa'iduna minal mu'minina wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Haka ta sabka. Allah ya ce waɗanda suke zaune gida ba su tahi yaƙi ba, ba su daidai da waɗanda sun ka tahi wurin jihadi. To lokacin da Allah ya faɗi wannan ayar, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullahi ibn Ummi Maktum sai ya zo wurin manzon Allah, ya ce manzon Allah, wallahi inda ina da iko da na tahi wurin yaƙi. Kuna fahimta? Kwaɗin wannan magana da ya yi, Zaid bin Sabit ya ce kafar manzon Allah tana bisa ga kafata, sai ni ji abu yana nauyi saboda faɗin Allah inna sanulqi alaika qaulan saqila. Annabi sallallahu alaihi wasallam in ana saukan mai wahayi jiki ne zai yi nauyi, za a ga ya shiga wani yanayi. Kafin a jima kawai sai ga manzon Allah yana karanta cewa la yastawil qa'iduna minal mu'minina ghairu udid darar, sai an ka fidda waɗanda adda rashin lahiya, waɗanda cuta ta hana su, kenan makahi sun hita, guramu sun hita, to ba su daidaita da su da mujahidai waɗanda sun ka tayi sun kai jihadi da dukiyoyinsu da rayukansu saboda Allah, to ba su zama daidai. Amma kaga sai Allah maɗaukaki ya ce wa kullan, kowane daga cikin su, wa'adallahu husna. Hadisai ingantacci in ka bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kamar hadisin Jabir dan Abdullah, hadisi ne sahihi, yace mun kasance tare da manzon Allah fi gazwatin, a wani yaki. Wata rana muna wani wuri wurin yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce inna bil madina la rijalan, A Madina akwai wasu mazaje, masirtum masiran, ba ku zarce wata ta tahiya ba, wala qada'atum wadiyan, ba ku tsallake wani rango ba, illa kanu ma'akum, sai face suna tare da ku. Sai manzo Allah ya ce habasahumul uzur, abin da ya hana su uzuri. Wata ruwaya habasahumul maradu, rashin lahiya ta kange su. Kenan wannan hadisi ya fito da ma'anar ayar. Duk mutumin da yake yana da wani uzuri wanda uzuri karɓaɓɓe na shari'a, baya cikin waɗanda an ka zarga, baya cikin waɗanda shari'a take zargi. To me hukuncin mutumin da shugaba ya ayyana shi wurin yaƙi cewa da kai za a tahiyar sulale? Wannan kabira ce min alkaba'ir. Ma'ana wannan din ma bai fitar da shi daga addinin musulunci ba, sai dai yayi wani abu wanda wani sabo ne mai girma wanda sai ya roki Allah gafara. Duk dai ana son a nuna muna cewa jihadi saboda Allah, jihadi saboda Allah babu wani abu da zaka kwatanta da shi, saboda Allah ya yi tattali ga masu jihadi. Allah su aljanna, Allah ya riga ya faɗi cewa inna Allah hashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Sakamakon su shine aljanna. Kayi ciniki da Allah na rayuwarka da dukiyarka cewa aljanna ita ce makoma. Allah ya sa muna cikin masu shiga aljanna. Fa akhbara jalla sana'uhu, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ba da labari da kai ne cewa annal fadala lil mujahidina, falala ta tabbata ne ga masu jihadi, mutanen da sun kai gumuzo don ɗaukaka kalimar Allah, to falala ta tabbata gare su. Wa anna lahum walil qa'idina husna, kuma ya tabbata gare su su masu jihadi, walil qa'idina, da waɗanda sun kai zaman su ba su tahi ba, alhusna, dukkanin su Allah ya tabbatar musu aljanna. Mi malam ke son ya nuna ma dangane da wannan aya, game da wannan bayani? Yace walau kana alqa'iduna mudayyi'ina fardan, da waɗanda ba su tahi jihadi ba sun tozarta wani farilla, lakana lahum su'a, da abin da zai kasance gare su shine mummunan abu, lal husna, ba kyaukyawa ba. Inda zaman su da sun kai ba su tahi ba, da wannan abin da sun kai sun tozarta wani farali cikin farillan da Allah ya wajabta, to da mummunan sakamako zai kasance musu ba kyaukyawa ba. Ya ku al'ummar musulmi, nan ana nuna ma cewa idan aka ayyana ga wasu da za su je su yi yaƙi, ba a ce kowa da kowa ba. Kun san akwai lokacin da kafirai za su kawo ma musulmi hujumi, kwaɗowa an kai, to wannan lokaci ba a ma buƙata a naɗa shugaba a wurin yaƙin. Wannan lokaci har mata ta ɓare za a ba su an shirya ƙana in kin gauni ya kurɗo buge mai kai. Saboda haka addinin musulunci yana da nizam, yana da tsari cewa in an afko muku to yanzu kowa zai yi jihadi, amma in ba afko ba shugaba zai tsara cewa za a ga gawa ne gawa ne. Misali, wani malami na akwai Qur'ani, akwai hadisi, akwai fiqihu, gogaggen malami na. Shi ko wane ba malami ba ne, amma ya anta ya fagen daga wanin nan shi ya iya lallasa arna, to sai mu ce akramaka Allahu dawo baya, wani a shugabanka. Ba imani na da takawa ce yanzu kuna ɗauko mahaddacin Qur'ani, masanin hadisi, masanin fiqh, ku aje shi baya, ku ɗauko wancan, a sai a ce nan yanzu wancan an mai gida shi zai ja ne gaba. Saboda mi? Saboda duk inda wanda ya san abu to shi ake sawa. Don haka Qur'ani ne da hadisi ne sai ya koma in an ka dawo da jihadi sai ya balbale mana Qur'ani da hadisi. Amma wurin jihadi dan shi dole sai kun tashi kuna motsa jini. Sunnar annabi ta wajabta ma dole na ka tashi ya zan kana kazar kazar, ka san yadda ake a tuma, a tsallaka gina, a tsallaka rami, a hwaɗe nan, a tashi nan, don baka zama tukur tukur. Ko da aka tashi jihadi baka ma iya tahiya. To wanda bai iya tahiya, ina maganar jihadi gare? Tsakanin da Allah dole, don matsalar da akwai yanzu da an ga wani limami, misali wata rana ɗaya sai kawai ku ga Malam Musa Lukuwa ya hito ya ce canze yana gona ta yana so ya ɗan exercise. To ne ya ce subhanallahi, mallan ka exercise, to wacce ma mallan bai exercise? Dole na malamai ma ya kamata su ɗan gwada muna yadda ake motsa jini. Don mi? Don in an kawo hari a kare. Ba kun sani ba a taɓa kawo masallacin hari ba? To inda babu mazaje da yanzu ba a ruguza masallacin ba. To ko don ta kwana, ko ba sai an haɗa ma ba, a yanayin yanzu ya kamata ya zan kana mi, kana yin abubuwa da za su baka ƙarfin jiki da sauransu. Don haka dai malam yake cewa wato wa'alam, ka sani kai, annahu yustahabbu al-iksaru min al-jihad, mustahabbi na yawaita jihadi. Ana son a yawaita jihadi. Don me ya fa'idar jihadi? Shi jihadi fa fa'idodi ne, daga cikin fa'idodi ne kare addini, ku kare addinin ku daga kaskanci. Daga cikin fa'idodi ne ku samu dama ta yin addinin ku. To mustahabbi na yawaita jihadi lil ayati wal akhbar, saboda ayoyin da sun ka gabata, wal akhbar, da hadisai da suka gabata, alwarida, waɗanda suka tuzgo, fi zalika, a cikin maganar yin jihadi. Mala ya ce wa aqallu ma yajibu fi sana marra, mafi karamcin abin da yake wajaba a shekara shine ko da so guda a samu dai an yi jihadi. Li'annahu alaihi salatu wassalam, don shi mai gidan mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lam yatruk munzu umira bihi, Bai bar jihadi ba tun sadda an ka umarce shi da jihadi. In ba ku manta ba, shekaran jiya dun na dan lisaho muku shekarun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da an kai na hijira Madina, duk shekarun kun ji yadda suka gabata, ya kukuka da arna, saboda arna sun hana musulmi shakat, ko ina su tare su. To sai Allah ya shar'anta musu mi? Ya shar'anta musu jihadi saboda an yi kwari. Lokacin da ana Makka ba a da kwari, ɗaya ɗaya kuna cikin musulmi. Don haka wannan lokacin sai an ka bar maganar, babu maganar jihadi sai bayan an yo hijira. Don haka da an ka yo hijira, aka zo aka kafa gwamnatin musulunci, shikenan sai an ka ba musulmi dama su je su yi mi? Su je su yi jihadi don su kare mutuncin ƴan uwansu da a can ana walakantawa. Mala ya ce mafi karamcin abin da za a yi ga shekara shine a yi shi so guda, li'annahu alaihi salatu wassalam, dan shi mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lam yatruku, bai bar jihadi ba, munzu umira bihi, tun sadda an ka umarce shi da yin jihadi, fi kulli sana, a kowace shekara. Wal iqtida'u bihi wajibun, koyi da mai gidanmu Annabi sallallahu alaihi wasallam wajibi na. Wali annahu fardun yatakarraru, mala ya ce saboda kuma shi jihadi wata farilla ce wadda tana maimaituwa, wani lokaci dalili kaza ya sa a yi, wani lokaci dalili kaza, yana yi yana dawowa. Wa aqallu ma yajibu takarruru fi kulli sana marra, mafi karamcin abin da yake wajaba maimaita te kowace shekara dai a ce an dan samu wata rana guda da an zo an yi jihadi don ɗauka kalmar Allah, kasaumi wa zakat, kamar azumi, kamar zakka, ba shekara shekara suke gewayowa ba. Fa in da'ati haja ila aksara min marra fi sanna, idan buƙatuwa ta buƙatu hiye da yin guda ga shekara, ma'ana an samu wata buƙata wadda tana nuna akwai buƙatar a yi hiye da so guda a shekara, wajaba, ya wajaba. Ma'ana ana kallon gwargwadon buƙata. Ga wasu can suna wa musulunci cin kashin kaji saboda dalilai kaza da kaza, saboda suna ganin kaza, to sai shugaba ya naɗa tawaga cewa a je a kira su zuwa ga addinin musulunci. In sun kiya, to a faɗa musu su biya jizya. In sun kiya, shikenan a ƙulla alƙawali da su suna biyan jizya. In sun kiya, shikenan sai a yaƙe su. Amma in kuna da daula ta musulunci, ba daula ta kafirci ba, ba a jihadi ƙarƙashin daula ta kafirci. Ah, to kai jihadi ƙarƙashin daula ta kafirci ka tabbatar da mi? A abin da ake dole a rabu, ba a cewa a ai jihadin da za mu yi yanzu saboda kaza, dole na ya zama ku da za ku yi jihadi kuna da isti'idadi. Don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ta zaburar da sahabbai, don shi Allah da kai ne yake cewa wa a'iddu lahum mastada'atum, ku yi tattali gare su gwargwadon iko. To ko lauje baka da, in ma kaza za ta mutuwa gidanka babu yuƙan yankanta, sai an zo gidan makwabta. Kaga baka yi tattalin komi ba. Kai abin da ɗaya haka jira da ka ji kabbar bari na jihadi, ka nemi ina hanyar barin gari, don baka da tsakanin da Allah. Sunnar Annabi ta nuna dole kai tattalin duk wani abu. Wa a'iddu lahum mastata'tum, Allah ya ce min quwwatin wa min ribatil hayl, wato na ƙarfi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara abin da ake kira ƙarfi shine mi? Shine halbi. Yanzu ba sai an faɗa maka nemi hitila kwai ba, ko don ka kare mutuncin ka da mutuncin iyalinka. Da wallahi da a zo a sallama ma a ce ma ka hito, ka hito, a ce ina diyar ka wance, ka ce tana ciki, a ɗauko ta, ɗan ta'adda ya zina da ita, wallahi gara a isko gawarka. Don babu kaskanci kamar kana gani a yi zina da ɗiyarka. To duk irin waɗannan kuma sai mun cire tsoro. Mutuwa kowa zai mutu, sai dai kowa bai san ina zai mutu ba. To kuma ƙoƙarin kada ka mutu bai hana ka mutu. Kuna fahimta? Don haka dole ka yi ƙoƙarin iya abin da kake iya wurin kare kanka. Don haka dai malam yake cewa wato kamar zakka, kamar azumi, in buƙata ta buƙatu da yi ne hiye da so guda, wajaba, ya wajaba, li'annahu fardu kifaya, don fardu kifaya na. Na faɗa muku ma'anar fardu kifaya, idza qama bihi ba'dul kafi, in dai waɗanda sun ka tsayo sun isa, to shikenan ya faɗi ga saura. Fa yuqaddaru bi qadaril haja, ana ƙaddarta shi gwargwadon buƙata, buƙatuwar da akwai ta jihadi, gwargwadon wannan za a ƙaddarta shi. Wallahu a'lam. Mala ya ce Allah shine mafi sani. Walakinahu yanbaghi, mala ya ce sai dai ya kamata an na'arifa, mu fa mu sani, wa an ya arifan nasu jami'an, mutane gaba ɗaya su sani. Kenan akwai wata ka'ida da ya kamata ka sani, kakka ji ana ta maganar ayoyin jihadi ka aza haka nan. Yace a'a, yanbaghi an na'arifa wa an ya arifan nasu jami'an, ya kamata mu mu sani, mutane su ma su sani ga baki ɗai, annal qitala fil islam, musulunci, wato yaƙi jihadi da ake magana a cikin musulunci, la yakunu, ba zai kasance ba, hatta yasbiqahu al-i'lan, sai an samu shelantawa, sanarwa ta gabace shi. Don haka musulmi bai yaudara. Idan kuna gani gani game da alƙawalin da tsakaninku da su, to za ku faɗa musu gaskiya. Za ku fahimci haka cikin faɗin Allah: bara'atun minallahi wa rasulihi ila allazina ahadtum minal mushrikina fasihu fil ardi arba'ata ashhurin. Wato baranta ta waye, baram baram, minallahi wa rasulihi, daga Allah da manzo nai, ila allazina ahadtum minal mushrikina, zuwa ga waɗanda kun ka kulla alƙawali da su na mushrikai. Ma'ana wannan abin daga yanzu ya yanke, ana ba ku sanarwa, amma duk da haka an ɗan ba ku wani notice: fasihu fil ardi arba'ata ashhurin.
Ku yi tahiya a bayan ƙasa, domin as-siyahatu fil ardi as-sayru fiha. Ku yi tahiya a bayan ƙasa arba'ata ashhurin, watanni guda 4. Sai dai ku sani, wa alamu, ku sani, annakum gairu mu'jizillahi, ba ku gagara Allah, wa anna Allah muhzil kafirin, Allah zai kaskantar da kafirai. Ya kaskantar da su ko bai kaskantar da su ba? To shine mala ya ce akwai ilanun, bayyanawa, a bayyana. Kai baka yaudara, baka makirci, baka biyowa ta ƙarƙashin ƙasa, zaka faɗa cewa abubuwan da arna suka yi muna to an ja layi. Don haka yanzu tsakaninmu da su babu kaza. Za ku ga duk waɗanda manzon Allah ya kulla alƙawali da su, in alƙawalin ya tashi walwalewa, annabi bayyanawa yake. Ku diba ku ga yadda annabi yake ƙoƙari wurin kare mutuncin sahabbai. Musulmi guda akai ne manzon Allah sai ya daura yaki. Ku kalli abin da ya faru ga Yahudawan Banu Qainuqa, Madina, da annabi zai kora su. Wata mata ta je sayan wani abu, wani ba Yahudi ya laɓaɓa, ya daure mayafinta, lullubinta, ya daure shi da zare, ya koma wani wuri ya daure. Tana tashi mayafinta ya zube, an kaga tsiraicinta. To wannan abin da ta shiga damuwa, annabi ya aika musu cewa to yanzu babu wani alƙawari tsakanin mu, yaƙin ku za mu yi. Haka manzon Allah ya kore su da Madina. To amma yanzu yaya abubuwa ka faruwa? Ga mata can hannun su Bello Turji, hannun su Ado Aleru, hannun su Baleri. Ba wani basarake arewa daga cewa ya kamata gwamnatoci su tashi tsaye a yi kaza. Duk wani basarake abin da yaka ƙoƙari, in za a taɓa sarautar gargajiya sannan zai magana. Tsakaninku da Allah, haka muke ko ba haka muke ba? To dama manzon Allah ya faɗa mana abin da zai kawo haka: hubbud duniya wa karahiyatul maut, sun duniya da kyamar mutuwa, abin da zai zama illa gare mu kenan. Don annabi haka ya siffanta mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce walakin nakum gusa'un ka gusa isaili, sai dai ku kun kasance tunkuɓa yayi share tuka, ka gusa isaili, kamar tunkuɓar gebe. In kana son ka gano abin da ake kira gusa'un, in an yi ruwan sama to ka kalli gota, zaka ga da share da ledodi da komi ta zo ta rufe gota. In ka gani sai ka aza takawa za kai ka wuce, kana takawa ka faɗa. Haka dandazon musulmi za su koma. Kaga ga sarakuna da alkyabbobi da rawunna, kaga ga malamai ga komi, amma wallahi mahi yawa ba addini amma manufa ba, kowa abin da amma manufa ta gyara duniya ta. Gusa'un ka gusa isaili, kana takawa sai ka faɗa. Don haka addinin musulunci yake shiga irin wannan yanayin. Amma tare da haka annabi yayi alƙawali cewa akwai wata jama'a wadda Allah yana taimakonta akan gaskiya, duk wanda ya yarda su ba zai cutar da su ba. Ma'ana ba dandazon taron mutane ba, a'a, suwa bisa gaskiya. Ana gano gaskiya da ƙarhin dalili, ba da yawan mabiyanta ba. Kuka ce to ai ga inda ta, sai a ce a jahili kake. A ba dandazon taron mutane ba. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta gwagwarmaya, ana ganin su yan tsiraru, an yi zama duk duniya waɗanda an musulmin ba su wuce su 10 ba. Sun kai hankuri haka nan lokacin da riƙon garwashin wuta ya fi sauƙi sama da riƙon addinin musulunci. Don haka dai nan malam yana nuna muna cewa wato cewa akwai ilan, bayyanawa, wa takhayyurun bayna qabulil islam au ada'il jizya, da ba da zaɓi tsakanin karɓar musulunci da bayar da jizya. Ya kamata ku sani cikin alƙawali da ake tsakanin musulmi da kafira amana, in an kai alƙawali ba a gina coci. Kuna fahimta? In an kai alƙawali tsakanin musulmi da kafirai matsayin amana za su kama biyan jizya, to ba a gina coci. Kuna fahimta? Sannan in an samu an yi hada tsakanin su, to duk wanda an karo shi ba a sake gina ta. Tsakaninku da Allah haka muke yanzu? To ashe kun ga yanzu halin da muke, sai dai mu yi ta addu'a kuma tare da aiki, don ba mala'iku Allah zai kawo su gyara ba. Ni na da kai da su za mu taru mu gyara. Kuma in kana son ka gano muna iyawa, ku fara daga unguwannin. Yau ku fara wani tsari cikin unguwarku cewa duk wani dattijo cikin unguwarku ku yi tsari cewa ka sa hannu, wannan unguwa ba mu yadda a ga wata yarinya ana magana da ita bakin hanya ba, ba mu yadda a ce akwai wata majalisa wadda ake shan daga ba, ba mu yadda akwai wani gida da ake sayar da ƙwaya ba. Kowane na ka sayar da wannan ƙwayar, za mu ɗauki mataki a kai shi a garkame shi. Saboda mi? Saboda kada ya ɓata muna society. Don Allah in mun kai haka za a fara samun gyara ko ba za a fara ba? Amma ka zo ka wuce bakin garkarka, ka ga ɗiyan makwabcinka wani ya sata cikin lungu, ka wuce ka ce ai duniya ta lalace. Da kai cikin waɗanda sun ka lalace. Ka zo ka wuce ka cimma yara matasa sun yi taro suna shan daga, ka zo kawai ka sa hankici ka rufe hancin ka ka hurce. A'a, musiba sai ka wuce a yadda ƙonon daga ɗanka ya ɗauka ya sa ga baki. Saboda mi? Saboda kai baka ɗauki mataki ba. Kuma wallahi dolin dolin mu sai mun bar ba da kariya ga maɓannata. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ta faɗa mana Allah ya la'ani duk wanda ya ba maɓannaci mafaka. Mutum na ka san maɓannaci na, an kama shi, sai uba ne ya zo wurinka ce do Allah ka taimaka. To ka taimaka kai ni me za ka taimakawa kai? Kana zuwa yanzu kana cikin waɗanda Allah ya la'ana. Kana jin cewa bai da gaskiya, an zo an kama shi, to babu wani abin da ma za ka ƙoƙari a hukunta shi don a jama wasu kunne. Don haka dai malam yake cewa wato akwai ba da zaɓi tsakanin karɓar musulunci da bayar da jizya, awul qitali ko yaƙi. Amma wa yasbiquhu nabzul ahadi Shine in kana hunaka ahadun, abin da zai gabaci yaƙi wa shine walwale alƙawalin inda ma akwai shi. Don haka za in sun yi wani abu da ya walwale alƙawali, to shikenan. Daga cikin abin da ka walwale alƙawali tsakanin kafirran amana da musulmi akwai istihza'i da wata sha'ira min sha'airil Islam, ayi izgili da wani abu cikin abubuwan addinin musulunci, kamar istihza'i game da Annabi sallallahu alaihi wasallam ko game da addinin musulunci ko sallah ko kiran sallah ko wani abu. Duk abin da an kai izgili shikenan, in akwai alƙawalin ya walwale. Fi halatil khawfi min alhiyana, lokacin da ake jin tsoro game da yaudara, sai ku haɗa musu cewa to a take-takin da kuka yi, to yanzu waɗannan abubuwan da muka kulla da su babu. Wal ahkamun nihaiyya taj'alu al ahda li ahli dhimma alladhina yaqbaluna musalamatul islam. Wato wal ahkamun nihaiyya, hukunci hukunci waɗanda su ne an matuƙa, taj'alu al ahda li ahli zimma, suna sanya alƙawali ga kafirran amana, allazina yaqbaluna masalamatul islam, waɗanda suke karɓar sulhun musulunci. Ma'ana ƙarshen matakin da za a ɗauka shine kafirran da an haƙulla amana da su, waɗanda suke karɓar tsarin da mun ka ba su da za a yi, wa ada al jizya, da bayar da jizya, cewa to in dai za mu ƙulla amana da ku, za ku biya jizya. To akwai wani kafiri Najeriya da ka biyan jizya? Don haka wani na zuwa ce ai kafiran, sai a ce ina sun ka zama kafiran amana? Me fa'ida na kasan kafirin amana na ko ba kafirin amana na ba? Amfanin sanin kafirin amana na ko ba kafirin amana na ba shine idan kaddara ta gitta wata rana sai an ka buge shi da mota ya mutu, me hukunci? Kusa akwai bambanci tsakanin muharib wanda ana faɗa da wanda shi kuma kafiri ne na amana. Akwai bambanci wurin biyan diya ko babu? Akwai. To sanin waɗannan zai baka dama wurin istinbadin hukunci in wata matsala ta faru, ka riga ka san eh yaya waɗannan me matsayin su a Najeriya yanzu waɗanda ake rayuwa da su. Ba wanda ya ce ka zo ka kashe kafiri, addinin musulunci bai yadda ka kashe kowa ba, kowa yayi addini ne. Amma ina matsala take shine a hana ku addini. Don haka in an hana ka addini, in ba ku da iko na ku yi ƙoƙari ku kare kanku don ku yi addinin, sai ka zagwada. Kuna fahimta? Ku ƙara ba gaba. Haka shi ya faru ga Shehu Usmanu. Sarakunan ƙasar Hausa sun kamace shi, an ka gama da mallaman hwada, an kai ta ƙulla mai makirci, ƙarshe dai an ka ce gaba ɗaya ko addinin ba a yi, karantarwa ba a yi, ya ce nan haɗai. Don haka Shehu Usmanu ya tashi, duk zaka ga jihadin Shehu Usmanu kariyar kai ne. An zo a hana shi addini, ya ce wallahi nan haɗai. Don haka sai ya tashi ya kare kai ne, da yake da ihlasi yake da manufa mai kyau, sai Allah ya taimake shi da mazaje. Kun san haka Allah kai, sai ya taimake ka da mazaje waɗanda za su kai addinin wallahi ko an ki ko an so. Kuma haka zaka ga haka Allah yake yin addini ne kowane lokaci, sai kaga Allah yana taimakon addini da waɗanda baka zato. Kana nan kana faɗa da shi, sai ka ji ɗanka ɗaya wallahi ya taso, sai bala'in ya koma cikin gidanka. Yanzu ba maganar waje ba, cikin gidanka ga sunnan nan ta tsira cikin gidanka, kuma babu yadda za ka yi. Kuma kai yanzu ka riga ka yi nisa, kuma da ka faɗi shi zai mayewa wurin. Don haka sai ka ji wata rana Allah ya ji kan marigayi Albani. Yace suna da wani aboki ana nan, ashe lahewa yayi, ashe mai gauni na Ahlus sunna na. Yallahi ana nan uba ne na mutuwa, sai an ka naɗa shi sarauta. Sai gayyato su Albani wurin ba da sanda ta yi. Ana zuwa makaɗa da kowa yana tashi, ya ce to su ba a yi musu wannan, don haka kowane dogari ya ja wando ne sama, masu turaye su jayi. Kuna bayan ya riga ya caɓe harkar. Don shi muka ta roƙo, ya Allah ka kawo wani ahli sunna wal jama'a ya caɓe gidan Shehu Usman, mai ɗagaggen wando, mai asawaki, mai takabbar bariwal wa ma zalika ala Allah bi aziz. Don haka mu abin da muka fata wannan da anna Allah ya sa ya gyara, Allah ya sa ya gyara, a tahi tare, a gudu tare, a tsira tare. In bai gyarawa, Allah ka kawo mana canji ne da ahli sunna wal jama'a. Yanzu to ba suna jan suna to bayan guguniya mi za su yi? Babu abin da suke iya yi. Don haka dai malam yake cewa wannan idan aka samu wato shi sai ya zama akwai sun karɓi sun yadda za su biya jizya. In sun yadda za su biya jizya shikenan. Wala ahada fi ghairi hadhihi alhala, ba wani alƙawali in ba cikin wannan hali ba, illa an yakuna bil muslimina da'afun, sai in akwai rauni ga musulmi. In kuna da rauni, don Allah ka ku tashi ku ja muna bala'i. Kun san kuna da rauni, kun san mafi yawan waɗanda an riƙe da muƙamai ba ma addini ya dame su ba, duniya ta dame su. Don Allah ka ku jawo a zo a yi da kakkaɓe ku. A'a, ku yi ta karantarwa, ku yi ta ƙoƙari, ana yi muku abubuwa, ku yi ta hankuri, ku yi ta karantarwa har lokacin da Allah ya kawo muku nasara. Ku diba saboda tsari na addinin musulunci, manzon Allah ya yi zama Makka da gumaka cikin ɗakin Kaaba, gumki 360 cikin ɗakin Ka'aba. Ga musulmi in sun zo ibada, ga arna suna yin tasu. Annabi ya ce bai yiwa ba wallah mu kakkabre su. Annabi ya yi hankuri haka nan. Sai da tahiya ta yi tahiya, musulunci ya kahu, sai ga manzon Allah yana bubbuge waɗannan gumakan ana kabbar bari, saboda lokaci yayi. Wato abin da ya kamata ku sani, komi yana da lokaci. Shine manzon Allah ke cewa at-ta'ani min Allah, wato jinkirin abu a bishi a hankali Yana daga al'amarin Allah, amma gaugawa tana cikin al'amarin shaidan. To shi dan bana bakwai abin da ya to a ta a mutu, to ya an mutuwa zai yi da addinin. A abin da ake so, ku yi ta zazzaga karatu, ku yi ta jefa musu sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da su ba su karɓa ba, sai ya zama mi? Sai ya zama ƴaƴansu sun karɓa. Kun san hadisin Abdullahi dan Mas'ud? Abdullahi dan Mas'ud yake cewa ka anni anzur ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ya haki nabiyyan min al-anbiya. Yanzu da nika baku labari, kamar gani ina kallon manzon Allah ya haki nabiyyan min al-anbiya, wato yana hikaito labarin wani annabi cikin annaba. Me faru gare shi? Yace da rabahu qaumuhu, mutane ne sun ka bashi kashi. Annabin Allah na ho, wanda Allah ka sabkan ma wahayi, amma ya zo ya wa'azi an ka bashi kashi. Kai asuwa kare da gudun layya, ka ce son ka kai wa'azi, kuma so haka ayabe ka, ce ai kai dan zaman da kaji yan bid'a na ca dan zaman lahiya kake, dama ba musulunci kake yi ba. Abdullahi dan Mas'ud ya ce fa'ad mauhu, sun ka hissan ma annabin jini, wa huwa yamsahu damma an wajhi, yana shahi jini ga huska tai. Amma kun san abin da ke faɗa? Yake cewa ya kula, yana cewa Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamuna. Ya Allah, ka shiryar da mutane na, ba su sani ba, ba su san alhairi nake gare su ba, da ba su yi min haka ba. To haka ake son mai wa'azi ya zama kamar wa? Ya zama kamar likitan mahaukata, kana ba su magani suna zagin ka. Duk sadda wani yayi zagi, sai ka ce hadisi ya tabbata a Sahihul Buhari, manzo Allah ya ce kaza. Duk sadda wani yayi wata magana, maimakon ya ɗauke hankalinka ga waɗannan maganganun, mai da hankalinka ga asalin abin da Allah maɗaukaki ya faɗa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma sai Allah ya taimake ka saboda gaskiyar da kake riko da ita. Malam yake cewa sai in musulmi suna da rauni, to in musulmi wannan raunin na musulmi sai ya sanya hukuncin da zai ayyana a wannan lokaci huwal hukumul shine marhaliyan, wato hukunci na mataki, ma'an mataki kaza, mataki kaza, Allah zai kana fi halatin tushbihu halatan lati hum fiha, halin da ya kasance ya kamanci halin da sun kasance a ciki. Ma'ana kuna cikin matsi, kuna cikin rauni, ba ku da ƙarhi, ba ku iya bayyanawa, to shikenan sai ku ga wace hanya za ku bi. Ba sai kun yi rigima ba, ba sai kun yi tashin hankali ba, ba sai kun ce kaza ba, sai ku bi hanyoyi a hankali a hankali. Misali, ma'aikata ce babu sunna ma'aikatan nan, sai ku yi ƙoƙari yaya za a yi ku samu matasa waɗanda za ku samu ma'aiki wannan ma'aikatar. Suna nan ƙanana, wata rana za su maye gurbin waɗancan, waɗancan na ritaya sai su maye gurbin su. Amma in kun kai tsaye kun ka ce sai an sa Ahlus sunna shi ajjagora wurin, to za a samu matsala. Amma bin abu mataki mataki, sai ya zama ko da ake kula kun mamaye abin da ya kamata ku mamaye. Mala ya ce adabul qital, wato ladubba na yaƙi. Kenan yaƙi yana da ladabi ko bai da ladabi? An Buraida radiyallahu anhu qala. To amma kan karatun yayi guntu ƙwarai, Malam Bello. Eh? Wato abin da ya kamata ku sani yanzu, malam yana yi muna ishara akan ayoyi da hadisai da suke magana akan jihadi. Kun san hadis kamar hadisin Abu Huraira. Hadisi ne ingantacce, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce man mata walam yaghzu walam yuhaddis nafsahu bihi mata ala shu'batin minan nifaq. Duk wanda yayi rashin arzikin ya mutu bai taba yaki ba, walam yuhaddis nafsahu bihi, bai taba labarta ma rayuwa tai yaki ba, bai taba tunanin cewa in jihadi ya taho shirye yake a hita da shi ba, mata ala shu'batin minan nifaq. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ya mutu akan wani rango na munahuci. Hadisin Anas dan Malik wanda Imamu Ahmad ya fitar a Musnad nashi, shi ma hadisi ne ingantacce. Anas dan Malik ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa jahidul mushrikina bi amwalikum wa anfusakum, wato jahidul mushrikina, ku yi jihadin mushrikai, bi amwalikum, da dukiyoyinku, ka ɗibi dukiyarka ka ciyar da ita inda za a ciyar da addinin musulunci gaba, wa anfusakum, da kawunanku, wa alsinatikum, da halussanku, ka yi amfani da iliminka da basirarka da hikimar da Allah ya yi ma wurin ciyar da addinin da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi. Wato abin da ya kamata ku sani, tsarin da manzon Allah ya bi, kusan na sha faɗa muku, mutanen da Annabi ya sa suka shigo addinin musulunci ta makarimul akhlaq sun yi mutanen da sun ka shigo addinin musulunci ta makami. Ma'ana in kai comparing da waɗanda sun karɓi musulunci wurin manzon Allah ta hanyar ɗabi'un, wato kyakkyawan ɗabi'un manzon Allah, sun yi waɗanda sun ka shigo addinin musulunci ta yaƙuƙuka da an kai. Ku ɗauki misali, idan aka zo aka yi yaƙi, in an samu ganima, Annabi zai raba ganima a baka, a ba abin hawanka da sauransu. Amma bayan ganima akwai dukiyar da ake iya samu wadda ake kira wato fai'u. Mecece dukiyar fai'u? Shine an shirya za a zo a yi gomozo tsakanin musulmi da kafirai, sai Allah ya jeho fargaba, hankalin kafirai ya tashi. Kahin ranar da za a haɗu, kahin musulmi su zo, sai kafirai su tsere, su bar dukiyoyi, su bar komi. To wannan tserewar da sun kai, in an ka zo yanzu, akwai wanda an haka shi, akwai wanda an kai gomozo da shi. To wannan dukiya, in manzon Allah an ka zo an hakwaso ta, to sai manzon Allah yana da wani tsari da yake yi.
Sai ya diba ya ga dawa dawa adda rauni rauni, wanda gauni ne bai kai ba, sai a tunhwaye mai da wani abu ya cika da gauni ne. Amfanin ka gane wannan, zaka kalla yana cikin fiqhun mai da'awa, ya kalla ya ga da suwa da suwa za a ɗorawa. Akwai dogon hadisi, kuna fahimta? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadisin Abdullah bin Zaid, ya ce: lamma afa Allahu ala rasulihi yawma Hunainin qasama fin nasi wa fil mu'allafati qulubuhum wa lam yu'dil ansara shay'an faka'annahum wajadu fi anfusihim iz lam yusibhum ma asaba an-nas فخطبهم فقال: يا معشر الأنصار، ألم أجدكم ضلالا فهداكم الله بي، وكنتم متفرقين فألفكم الله بي، وعالة فأغناكم الله بي. كلما قال شيئا قالوا الله ورسوله أمن. قال ما يمجب رسول الله؟ قالوا الله ورسوله أمن. قال لو شئتم لقلتم جئتنا بكذا وكذا. Kuna fahimta? Wato ku dibi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsara abubuwan da sun riga an riga an tattaro zukatan waɗanda ma sun kaji sun damu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ala tardauna an yazhaba nasu bi shatin wal ba'ir wa tazhabuna bi rasulillahi ila rihalikum, walaula al hijra lakuntum ra'an min al ansar, ولو سلك الناس واديا أو شئبا لسلكت وادي الأنصار وشئبها، الأنصار شعار والناس دثار، إنكم ستلقون بعدي عسرة فاصبروا حتى تلقوني على الحول. Annabi ke sallallahu alaihi wasallam kenan. Wato da an ka samu wannan gadiba ta fai'u, dama gazwat, wato an yi wannan yaƙin shekara ta 9 bayan hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yaƙin Hunaini. Shekaran jiya na ɗaya muku ishara a kansa. To yaƙin Hunain, kun san fatahu Makka shekara ta 8, an ɗan yaƙuƙuka a wannan lokacin. To farkon ta 9, ana cikin ta 8, an yi gazwatu Hunain. Wannan yaƙin na Hunain da an kai, to sai aka samu wato dukiyar fai'u, tunda ba a gwabza ba. To wannan dukiyar da an ka samo shine Abdullahi bin Zaid yake cewa: lamma afa Allahu ala rasulihi yawma Hunain, yayin da Allah ya ba manzo nai dukiya ta bayan fatahu Makka, kasama fin nasu, sai annabi ya raba a cikin mutane. Ma'ana annabi ya ta ɗiba, sai annabi ya dibi wane fatahu Makka ya musulunta, kwanaki bai daɗe da musulunta ba, sai annabi ya ce a bashi raƙumi 100. Wane fatahu Makka ya musulunta, a bashi raƙumi 100. Annabi ya ta dibin su yana ba. Yanzu har raƙumi 100 in kai comparing da kuɗi yanzu ya yi naira miliyan 200. Irin raƙuman da aka magana sun yi naira miliyan 200. Ka ce a bawa ne. Ina fahimta? Kasar finasi walam yu'il ansara shay'an, bai ba mutanen Madina komai ba. Mutanen Madina da sun ka kai da sun ka taimaki manzon Allah lokacin da riƙon garwashin mutu da ya haifar addinin musulunci, dan koro shi an kai yan Makka, sun ka tarbe shi da dukiyarsu da komi, walam yu'il ansara shay'an. To kun san yadda shedan yake. Sai Abdullahi bin Zaid ya ce: fa ka'annahum wajadu fi anfusihim, kamar dai sun samu damuwa a rayukan, islam yusufum ma asaban nasa, yayin da abin da ya samu mutane bai same su ba. Ga wani shekara da shigo musulunci, mu ko da mu annabi da mu an kai, an bashi ba a bamu ba. To wannan abin da ya same su, fa hada bahun, sai annabi ya musu huɗu ba. Annabi ya tashi ya ce: ya ma'asharal ansar, alam ajidukum duddalan fahadakum Allahu bi, ya ku mutanen Madina, wai ban same ku kuna batacci ba, Allah ya shiryar da ku saboda ni, ba sanadiya ta kun kashe ba. Shine alam ajidkum duddalan fahadakum Allahu bi wa kuntum mutafarriqina fa'alafakum Allahu bi. Kuna rarrabe, kuna hada kabila kaza da kabila kaza saboda shekara 40 ana yaki ba a ga maciji. Ina zuwa fa'alafakum Allahu bi, Allah ya hada hankulan ku, kun ka zama masoyan juna saboda ni. Wa alatan fa'aganakum Allahu bi, kuna talakawa ba ku da ko sisi, garin ku ƙauye na tahowa ta ya zama babban birnin da duk duniya babu birni. Wa atan fa'aganakum Allahu bi. Kullama qala shay'an, duk sadda annabi ya faɗi wata magana, qalu Allahu wa rasuluhu aman, sai su ce Allah da manzo ne su adda abin da suka yi muna gori, mu ba mu da abin da muka wa Allah da manzo ne gori. Ku je waɗanda imani yadda ku a cikin zukatansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ma yamna'ukum an tujibu rasulallah? Kai, me hana ku amsa ma manzon Allah? Manzon Allah na kai muku magana, ku amsa. Qalu Allahu wa rasuluhu aman, sun ka ce Allah da manzo ne su adda abin da suka yi muna gori, mu ba mu da abin da muka yi musu gori. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: law shi'tum laqultum ji'tana bi kaza wa kaza, inda kun ga dama da kun ce ai ka taho muna da kaza da kaza, ba koro ka an kai mun ka tarbe ka ba, ba dukiyan mu mun ka ba su an ka ciyar da addinin musul. Law shi'tum laqultum ji'tana bi kaza wa kaza. Sai manzo Allah ya ce: ala tardauna, wai yanzu ku mutanen Madina ba kwa yadda, ba ku amince ba, an yazhaban nasu bi shatin wal ba'ir, mutane kowa ya ɗauki, wani ya ɗauki akuya, wani ya ɗauki raƙumi. Ala tardauna an yazhaban nasu bi shatin wal ba'ir wa tazhabuna bi rasulillahi ila rihalikum?
Wai babban kamu da wanda ya ɗo akuya ya gida ne da wanda ya ɗo manzon Allah ya gida, wai babban kamu? Ala tardawna an yazhaba an-nasu bi shatin wal ba'ir wa tazhabuna bi rasulillahi ila rihalikum? Laula al-hijra lakuntum ra'an min al-ansar. Manzo Allah ya ce wallahi in ba don falalar hijira ba, ba don da falalar da Allah ya faɗa ta hijira ba, lakuntum ra'an min al-ansar, da na zaɓi in zan mutum cikin mutanen Madina. Ni na yadda in zama cikin mutanen Madina. In ba ku sani ba ku sani, law salakan nasu wadiyan aw shi'ban, da mutane za su shiga wani rango, wani matsi mai wahala, la salaktu wadiyal ansari wa shi'baha, da na shiga rango na mutanen Madina, da matsin da sun ka shiga nan zan shiga. Kai, in ba ku sani ba ku sani, al ansaru shi'arun wan nasu disarun. Mutanen Madina su a singilatu ta yar ciki, duk inda nake ina nan tare da su, in kana nema na neman ni wurin su. Wannasu disarun, mutanen duniya su a babbar riga. Me ya fa'idar kawo wannan kissa? Saboda a gwada ma cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi rabo ya ba wani, amma wanda ya hana ma Annabi ma ya hiso ne sama da wanda ya ba. Don a gwada ma cewa akwai hanyoyi da ake bi, ba dole in shugaba ya ba wani sai ya ba wani ba, akwai maslaha da ake dibi. Wani a tattaro shi, sai ku diba cikin unguwa, sai ku ga wani akwai gauni, akwai komi, amma bai da jari, sai a ce to bari a bashi jari don a kare imani ne. Wane mata guda gare, akwai buƙatar mu ƙara mai ta biyu saboda mu tare imani ne, ya ƙara gauni cikin sunna. Wane saurayi na, sai mu yi mai aure. Wane kaza, sai mu diba mu ga me ya cancanta, sai mu yi irin waɗannan ayyuka. Abinda dai ya kamata ku sani, duk wannan yana nuna ma cewa harkar da'awa harka ce da ɗalibin ilimi zai wa kai ne tsari. Ka jiya ka ƙiji, ka gani ka ƙi gani. Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi mai jiha'i, an yi mai miyagun maganganu, amma wallahi waɗannan miyagun maganganun ba su yi mai komi ba, ba su yi mai tasirin. Qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-darra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wallazina amanu ma'ahu mata nasarullah, ala inna nasarallahi qarib. Ku diba yadda an ka girgiza mu'minai. Ce am tun an tadkhulul jannata, wai yanzu kuna tsammanin ku shiga aljanna haka kawai? Kana cewa Ahlus sunna wal jama'a hake abin da haka jira a hwadi humul ba'sa wad darra'u, tsananin talauci ya same su da curutu, wa zulzilu, an ka girgiza su, ma'ana jarabawa ta kai jarabawa, hatta ya qula ar-rasulu wallazina amanu ma'ahu, har manzon da waɗanda sun kai imani tare da shi. Kun dai ga manzon ya fi kowa gaskata abin da ya taho, har suka kai ga cewa mata nasarullah, yaushe taimakon na Allah zai zo? Ba don ƙaryata abin ba, saboda neman ya zo da sauri, bala'i ya kai bala'i. Sai Allah ya ce ala, ku saurara, inna nasarallahi qarib, taimakon Allah kusa yake. Haka Allah kai, sai an girgije, an girgije, ma'ana sai an warware, an hidda tsakin banza, an hidda tsakuwa. Haka Allah ke yi. Sai a kawo jarabawa, ana ciki ana da'awa, ana nan lahiya lahiya, kawai sai a ji an ce a kama su a kai gidan yari. Sai wani ya ce wallahi ni gittawa ne in yi sallah. Sai mu ce hita ma ba da kai ba. Haka Allah kai. Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuna wala qad fatana alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna al-kazibin. Allah ya ce ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna, mutane suna tsammanin mu ƙyale su dan sun ce sun yi imani, kana ahli sunna wal jama'a, wa hum la yuftanuna, ba a jarabe su ba. Allah ya ce wala qad fatana alladhina min qablihim, haqiqa mun jarabe waɗanda aka gabanin su. Me fa'idar jarabawa? Allah ya ce fala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu, don Allah ya bayyana masu imani na gaske, wala ya'lamanna da dama ƙarya ta su kai. Kuma ba a gano mai yi da gaske sai a ci soyen nama, a gayyace ku wurin wa'azin walima, a yau shinkafa wa bai iya sunna. Sannan a'a, abin da aka ganewa sai Allah ya haɗa ku da miyagu su ce ba a wa'azin nan, kuma duk wanda ya tafi wa'azin nan a kai shi gidan yari. A ce corona ta taho, ba a tafsirin nan. Zai wani ya ce wallahi mu dai biyayya wajibi ta shugaba, da ce kai daga mana dan nan, ba da kai za mu yi ba. Kuna fahimta? Duk dai abin da nika son in nuna muku, jihadi da ake magana da ayoyin da suke magana akan jihadi, to suna da tsari. Faɗa daban, faɗan ƙabilanci daban, jihadi daban. Ina ganin duk da yau mun ci lokaci ƙwarai, amma dai akwai saƙo na musamman da nake son in basuwa game da wani abu da yake faruwa birnin Sokoto. Akwai wani abu da yake faruwa birnin Sokoto, amma sai mu ce mu gode ma Allah da Allah ya sa an ciwo kan matsalar ko ana kan ciwo kan matsalar. Wace matsala? Duk wanda yake Sokoto ko yake wajen Sokoto a dai arewacin Najeriya ya ji cewa an samu wata wadda jami'ar tsaro ta police, to kuma tana cikin waɗanda ka satar 'ya'yan mutane 'yan jihar Sokoto. Tana zuwa tana sai suwa. Duk kun ji wannan labari ko ba ku ji ba? Don Allah, wannan abin kunya ne ko ba abin kunya ba? To cikin ikon Allah an ka kama ta, ko da an kama ta, an kama ta da yara 'yan jihar Sokoto guda biyar. Aka ɗauko ta aka zo jihar Sokoto da ita. Abinda zai baku mamaki, tsakani da Allah, jami'an tsaro na jihar Sokoto, musamman dai Commissioner of Police da tawaga te, akwai buƙatar mu taimaka da addu'a, mu yi musu addu'a. Tsakanin da Allah sun yi duk abin da ya dace.
Domin mutum ne wanda Allah ya ba basira, in yayi wani abu sai kaga kamar wannan abin yaya za a yi, sai daga baya sai kaga outcome na abin ya ba da abin da ake so. Misali, an sanar da cewa jirgin su zai taso daga Abuja zuwa jihar Sokoto, da 'yan jarida da 'yan ƙungiyar kare hakkin bil'adama da sauran duk waɗanda ya kamata a yi communicated da su, muna tattaunawa cewa lallai ga matar ganan da ta sace 'yan jihar Sokoto, don haka a je duk abin da za a yi a yayata a sani. Kusa abin mamaki, da jirgin ya ɗauko ta aka sabka airport a nan Sokoto, aka zo da ita, Commissioner of Police ina ganin akwai wani tsari da ya hito da shi. An zo da ita, ga 'yan jarida, ga 'yan ƙungiyar kare hakkin bil'adama, ana zuwa state CID, ana wucewa da ita sai an kasa an karuhi. 'Yan jarida ba su shiga ba, 'yan ƙungiyar kare hakkin bil'adama ba su shiga ba, su Murtala Bello 'yan kundun bala ba su shiga ba. To yanzu mi zai mi biyo baya? Don haka nan sai kwakwalwar mu ta ba mu wani abu, to kenan wani abu aka nuhi. Amma tare da haka sai mun kai amfani da hikimomi da basira, muka tattauna tsakaninmu cewa to ya kamata mu bi mu ga ya wannan abin yake kahin mu hito mu haɗa ma duniya, in ma wani zurmu gudu na mu haɗi. Ashe shi kwamishinan 'yan sanda na jihar Sokoto ya hana 'yan jarida su yi hira da ita, ya hana 'yan jarida su yada, ya hana 'yan ƙungiyar kare hakkin bil'adama. Saboda mi? Saboda akwai waɗanda ka ɗauko mata yaran nan Sokoto, da 'yan jarida sun yi hira da ita, duk wanda ya san yana da hannu tserewa zai yi. Don haka mun kai ta gungunin mu ya ƙyale mu, sai ya tura wasu zaratan jami'an tsaro sun kai operation nan Sokoto, hannan cikin Mabera akwai mutum guda da an hakama. Don ku san ba kabbara ɗaya ba wallahi, tunda manzo Allah ce kullukum ra'ikum mas'ul ra'iya, dole ka kula da yaro dan shekara 3 an ɗauke shi da Sokoto an kai shi Filato, an samu suna Daniel. Don haka ya tura zaratan jami'an tsaro sun ka zo a nan cikin garin Sokoto, an ka samu yara guda biyar. Ita ta saci, ita ta taho da guda biyar, an kamo ta da biyar. Nan commissioner of police ya sa yara ne sun yi operation, an samu guda biyar. Guda nawa kenan? Guda 10. Bincike ya nuna akwai wasu waɗanda awwajin Sokoto, wasu na Abuja, wasu na Enugu, wasu na Filato. Haka commissioner of police ya ɗebi zaratan jami'an tsaro an ka tura su sun ka tai. Aka je a cikin Abuja mu yaro huɗu ga 10 nawa kenan? 14. Ya tura su sun ka tai Filato. A cikin Filato an ka samu shidda, shidda ga 14 nawa kenan? Yanzu guda 20 suna nan hannun jami'an tsaro. Don Allah ya yi abin a zo a gani ko bai yi ba? Me ya kamata? Da wata ƙasa ta kamata yi a ce ƙasar ma za ta yi ƙoƙari a yi mai wani abin nan na karramawa don a shajja'a shi, a ƙara mai ƙarfin gwiwa. Da wannan muke kira ga IG, ya kamata ya yi wani abu akan jami'an tsaro na jihar Sokoto. Tsakani da Allah sun yi abin da ya dace. Abu na biyu, sai gwamnatin jihar Sokoto. Tsakani da Allah wajibi na gare ta tabi wannan case ɗin, don ho yanzu abin da zai zama wato kuwa bayan hari, saboda iyaka aikin jami'an tsaro su kamo, to sun kamo, sun zo sun kamo waɗanda adda hannu, an samu yaran. To yanzu maganar da nake muku, akwai sauran yaran da ba a kwato ba. Yanzu maganar da nake, akwai wasu suna Enugu, wasu suna cikin Filato yanzu haka maganar da aka yi. To ana son a zo kuma a zo da su, yaya za a yi? Dole sai gwamnatin jihar Sokoto ta ba da haɗin kai. Daga cikin abin da gwamnatin jihar Sokoto za ta yi shine ta yi sponsoring ɗin waɗanda za su je su dawo da yaran nan. A ce birnin Shehu Usmanu an ɗauki wasu yara an maishe su Kiristoci, don Allah girma ya faɗi ko bai faɗi ba? To ina sarakunan mu? Ko sarakuna na kawai na ganin wata? Wannan ba haƙƙi na gare su su tashi su yi yunƙuri ba? Don haka abin da muka cewa, mai girma gwamna, muna roƙonka don girma Allah ka shiga cikin wannan matsala. Wannan harka ta waɗannan yaran, muna kiranka don Allah ka shiga, ka yi amfani da damarka, mulkin da Allah ya baka, ka yi amfani da shi da duk damar da aka gare ka, a tahi a yi ƙoƙari sauran yaran mu da a can cikin yaran nan kila akwai limaman juma'a, akwai waɗanda shek shek na sun koma suna Enugu, wasu na Anambra, wasu na Abuja, wasu na Filato, an canza musu sunaye. Wallahi in kun ga yaran abin zai baku bakin ciki. Kun san ƙaramin yaro yana da shiga zuciya, saboda yanzu yaron ka, ka kaddarta yaron kana dan shekara 3 ya hito an ka ɗauke shi, wallahi gara ka ga gawa tai ka san mutuwa yayi. Don haka muna roƙon Allah, jami'an tsaro Allah ya shige musu gaba. Abubuwan da suke yi waɗanda kawo ci gaba na ga arewacin Najeriya, muna roƙon Allah shi musu jagoranci. Inda kurakurai suke, Allah ya sa su gyara. Muna roƙon Allah ya sa mai girma gwamna ya ji wannan kira da mun kai kuma ya yi ƙoƙari ya yi abin da ya dace. Wallahi wannan duk wanda an kamai dan maɗa ne, ka san ba zai taɓa mancewa da kai ba. Duk wanda ya ba da gudunmuwa an ka ɗauke ɗan mutum, akwai har wanda jariri na nono ya kasha. Ka san rashin imani. Kuma ho abin da nake son ku gane, musulmi na ho waɗanda ka zuwa masallatayen ku suna sallah, su sun ka ɗauka sun ka sai san mata. Ita ba musulma bace, kirista ta. Mutum ya zo yana ce muku musulmi na, amma yana sata yara, yana zuwa yana mi, yana sai suwa. Kuma wallahi in kun ka ji kuɗin da suke sayar da yara, abu ne wanda sai kayi bakin ciki. To wannan al'umma, don Allah in ba mu gyara ba, yaushe Allah zai kawo mana gyara? Muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya sa mu gane. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.